أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 12 ga watan Safar, hijiran manzan Allah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Maka zuwa Madina 1444, ya yi daidai da 9 ga watan 9, mailadiyar Annabi Isa alaihi salam 2022.
Sallallahu alaihi wasallam.
A Kafilatul Mahabba a yau a wannan rana, kamar yadda aka gani, muna wannan unguwa ta unguwar Hausawa a garin Karmo a nan Abuja, wanda a asali kamar yadda aka sani cewa wannan jam'iyya ko wannan organization, wannan team na Kafilatul Mahabba yana tafiya ne a duk ƙasar nan baki ɗaya ƙarƙashin jagorancin shugaban tafiyar, Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari Sa'id, Imam National Mosque Abuja. Mu a nan Abuja, a dukkan ziyarorinmu, wato ɗaya daga cikin ayyukan da Kafilatul Mahabba take yi shine ziyarori na sati-sati. Waɗannan ziyarori na sati-sati ana yin su ƙarƙashin jagorancinsa. To amma dukkan kowane sati idan Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mu, idan shi jagoran wannan tafiya
Na wancan ne.
Allah.
Ya wancan ne.
Idan shi Idan shi jagoran wannan tafiya Allah Maɗaukakin sarki ya sanya yana da, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya yana da lokaci, ba wani uzuri da ya gitta, to ana yin wannan idan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ba wani uzuri da ya gitta, to ana tafiya tare da shi kamar yadda aka sani, za a je duk inda za a gabatar da wannan ziyara. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya baya gari ko wani uzuri ya gitta, to akan wakilce shi. Ɗaya daga cikin mataimaka a wannan tafiya yakan wakilce shi, ko kuma tim ɗin gaba ɗaya sukan wakilce shi, dukkan yadda hali ya ba da. Wannan wuri an murga mun tsara cewa za a zo a sati da ya gabata, ranar Juma'a da ta wuce kenan, 2 ga wata ko aka tsara za a zo wannan masallaci. Allah madaukakin sarki ya kaddara saboda yanayi na ruwa ya zama ranar an wuni ana ruwa har yamma, wanda wannan ya zama dalili na rashin zuwa. Yau ma muka ayyana cewa wannan satin, sati mai dawowa kenan, wannan kenan za a zo. To shi kuma wannan satin sai ya zo, shi kuma a maulanmu jagoran wannan tafiya yana da uzurorin da ba za su bar shi ya halarci kowane irin program a wannan ranan ba. Wannan shi ne babban dalilin da ya sa ba a gan shi ba. Amma kuma maimakon mu sake cewa a sake ɗagawa ba zai yi daɗi ba. Na tabbata satin da ya wuce da yawan yan uwa ba su ji daɗin ɗagawar da aka yi ba ko? An yi ta waya, ana ta neman ya za a dai tsara abin ya zama. Allah maɗaukakin sarki da ya sanya ba, to sai muka ga cewa ba zai dace cewa a sake ba da haƙuri Wannan satin a ce a yi haƙuri sai wani sati ba. Kowane lokaci yana zuwa da gwargwadon yadda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tsara yadda yake son abu ya kasance a wannan lokacin. To Allah madaukakin sarki ya sanya shi Maulana Alprof ba zai samu halartar wannan wuri a yau ba, amma dai insha Allah yana nan zuwa wannan wurin a ko ƙarƙashin tim ɗin kafila ko wani abu daban. Insha Allah amsa wanda ya tana nan, amma dai yau kam ya zama uzuri a wanda wannan dalilin yasa tim ɗin kafila ɗin gaba ɗaya, kamar yadda aka saba, tim ɗin kafila ɗin ya zo, kamar yadda ake gani ga Sheikh Munir Adam Koza a me damuwa ne?
Wanda ke damun wannan abu ko antenna ce ta kauce gefe. Da yi antenna ce ta yi gefe.
A wannan tim, kamar yadda aka gani, ga al'imam Sheikh Muniru Adam Koza, ga Sheikh Malam Hayatu, Sheikh Malam Hayatu Kaduna, wanda dukkan sati yakan yi takakkiya tafiyayya da garin Kaduna ya zo ranar Juma'a a program ɗin kafila da shi, a yi karatu na Asabar da Lahadi, sannan ya koma. Akwai Sayyidi Khalifa Ishaqa Nasidi, akwai Sayyidi Hajj Sulaiman Khamis, akwai Sayyidi Malam Nasir, Sayyidi Malam Tajuddin, akwai al'imam Algwani kamar yadda aka gani, akwai sauran yan uwa masu Malam Naziru bin da su da Malam Zakariya. Muna tare da tim ɗin kafila da dukkan yadda aka saba tafiya. Allahumma illa shi ba a ga Sheikh al-Imam ba, wanda insha Allah Sayyidi al-Imam Sheikh Muniru Koza zai wakilce shi cikin ilƙalin muhadaran da ya kamata a yi. Dama tim ɗin kafila ba dole ya zama muhadara za a yi ba, zai yi ziyara kawai za a yi, zai yi mitin ma za a yi a tashi, zai yi wani aiki za a zo a yi, zai yi wato abubuwa da yawa kafila take yi da dama. Kamar yadda aka sani, duk wanda ke bibiyan programs na kafila ko activities na kafila zai ga cewa kafilan abubuwa da yawa take yi. To amma a tsarin ziyarorin sati-sati shine idan an je za a yi majalisi a wannan wurin da aka yi, kuma kan maudu'in da ake kai. To kamar yadda aka sani, maudu'in mu na yau, ko in ce na wannan gabar da ake ciki yanzu, shine yadullahi ma'al jama'a, yadullahi ma'al jama'a, ko kuma alaikum bil jama'a. Umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi na cewa a al'ummar musulmi a matsayinsu na musulmi su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, ko al'ummar ƙasa a matsayinsu na al'ummar ƙasa wanda ya haɗa musulmi da wanda ba musulmi da kowa da kowa, da mai bautar Allah da mai bautar kadangare da mai bautar rana da mai bautar babu, duka su haɗu a matsayinsu na al'umma, su ma su ɗinke a abin da ya haɗa su su haɗu, abin da ya raba su kuma kowa ya nashi, kuma kowa ya wa ɗan uwansa uzuri wanda shi ba shi yake yi ba. Wannan shine maudu'in yadullahi ma'al jama'a. Saboda haka a zan bayar da abin magana zuwa ga wanda zai mana majalisi, Sheikh Munir Adam Koza. Ni kuma daga baya insha Allah zan yi ta'aliki in dama ta bayar na maudu'in da ya tattauna insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Manyan mahalarta na wannan mazauni mai albarka ƙarƙashin jagorancin shugaban tafiyarmu, malaminmu, Maulana Al'imam Sheikh Mustapha Yusuf, da waɗanda suke tare da tawagashi wanda duka muna cikin 'yan rakiya, ƙarƙashin jagorancin jagoranmu da bai samu halarta ba, Maulana Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari hafizahullah, a bisa uzurin da Maulana Imam Mustapha ya faɗa, muƙaddamin wannan zawiya da sauran ‘yan uwana muridai da almajirai, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon halarta a wannan sati, wanda kaga yadda Allah yake nufi. Shi daman ko da mutum ya yi nufin yiwuwar wani abu, to in kaga yiwuwar na mutumin ya bi bayan yiwuwar na Allah ne. Amma idan nufin bawa da nufin Allah suka bambanta, to na Allah yake tabbata. Kamar yadda muka sani, duk abin da jagororin zawiyan nan suka tsara suka yi nufi, wannan zaman zai zama juma'an da ta wuce ne. To kuma mu ma duk sai muka yi nufin irin nufinsu, amma da nasu nufin da namu nufin sai saba da nufin Allah. Shi Allah ya yi nufin yau ne abin zai faru. Da haka kaga nufin kowa bai yi ba, sai na Allah ya yi. Dama hadisi kudusi yana ce mana ko a yabna Adam ko ya abdi, anta turidu wa ana uridu, fa in ata'tani fi ma uridu a'taytuka ma turid, wa in naza'tani fi ma uridu at'abtuka fi ma turid, thumma la yakunu illa ma urid. Allah ya ce, ya kai bawana, ka san kana da irada, ni ma ina da irada. Akwai abin da kake nufin yayyu, ni ma akwai abin da nake nufin yayyu. Idan kai min biyayya da da'a cikin abin da nake nufi, sai in baka abin da kai ma kake nufi. In ka ja yi jayayya cikin nufi na, ya ce sai in wahalshe ka akan naka nufin, kuma daga ƙarshe nakan ba zai yi ba, nawa zai yi. Dan haka kenan duk sai mu koyi sallama wa lamarin Ubangiji. Shehu radiyallahu anhu yana faɗa a cikin Ruhul Adab: "Iza talabta matlaban alimta fa dayruhu yadri wa ma daraita, yadfa'u ma yadurru lutfan minhu, la tattahim ilahana wa tukhzala." Dan haka wannan shine abin da Allah ya nufi mu haɗa a wannan sati. Nufi na biyu kuma, ƙarƙashin dai nufin Allah wanda ya saba da nufin mu, shine kowa ya so Maulana Professor ya halarci nan, to kuma shi ma Allah bai yi ba. A yau ɗin nan ƙarshen yamma bayan la'asar, uzurin da zai hana masa zuwa nan sai ya taso, sai ya sallama wa uzurin da nufin Allah, shi kenan sai zama da bai samu zuwa ba. To duka dai abin da Allah ya yi mun gode masa. Kamar da Maulana Imam ya faɗa, insha Allah idan Allah ya tsawaita rayuwa ya ba da iko, za a samu halartar Maulana a nan insha Allah a cikin wata munasaba mai gabatowa. Allah ya kaddara muna cikin yan rakiya lokacin da za a dawo, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tafiya ta Qafilatul Mahabba, wadda ta wadata daga a yi wa mutane ta'arifinta ko a gabatar a ce ita ce kaza, ita ce kaza, kowa ya san me Qafilatul Mahabba ke nufi. Ƙafila tafiya ce ta masoya wanda nufinta mafi girma shine haɗuwar kan al'ummar musulmi. Idan muka dawo zamantakewar ƙasa, haɗuwar kan 'yan ƙasa yana da alaƙa da addini, ko da yake ƙasar za a ce addinai daban-daban, ɓangare daban-daban, to amma amfanin haɗuwar kan ƙasar ga addini, idan aka bari ƙasar ta rabu, fitina ta bi baya, addini ma ba zai samu yiwuwa da daɗin rai ba. Ashe dole sai an shimfiɗa wa al'umma zaman lafiya da kwanciyar hankali Da cikakken 'yanci don su samu nutsuwa, su kuma su iya yin addininsu yadda Allah ya ce a yi. Don haka idan ƙafila ta haƙƙaƙa manufar haɗuwar kan al'ummar musulmi da haɗuwar kan 'yan ƙasa, mutanen da Allah ya haɗa su makotaka su zauna tare su zauna lafiya, to ta haƙƙaƙa babbar manufar da kowa zai gode wa aƙiba. Wannan yana daga dalilan da ya sanya aka sa maudu'in wannan kwata duk inda aka je ya zama ana tattaunawa akan yadullahi ma aljama'a ko kuma aljama'atu rahma. Taimakon Allah yana tare da jama'a, ko kuma inda duk jama'a suka haɗu, to wannan haɗuwar tasu shine rahama. Zan magana ta fuska guda biyu akan haɗuwa a gurguje saboda yanayin lokaci, kuma a gaban malami na ban faye son sakin baki ina yin magana ba. Abu na farko, haɗuwarmu a matsayinmu na musulmi. Abu na biyu, ya ya kamata mu kasance a matsayinmu na 'yan ƙasa ko da addininmu ya bambanta. Mu musulmi, tare da duk bambancin fahimtar mu, akwai mu 'yan ɗariƙu, sufaye kenan. A cikin sufancin zaka iske akwai mu Tijjaniya, akwai 'yan uwanmu Ƙadiriya da sauran ire-irensu, wanda dukkansu mun haɗu da su akan cewa matafiyarmu, mahangarmu ɗaya ce, shine tasawuf, a tasawufu sunni, a tasawuful Islami. Akwai wasu su ma suna daga gefe, al'ummar musulmi, amma sun ce su ba su fahimci abin da muka fahimta ba na sufanci. Ƙila ban san faɗin sunan kowace ƙungiya, to amma dai kowace ƙungiya da sunanta ɗin. Idan muka kalla sai muka kamar muna da saɓani. An raba masallatai, an raba makarantu, an raba mu'amaloli, amma in ka tsaya da kyau ka kalla, za ka iske saɓanin ƙirƙirarren saɓani ne wanda aka ƙirƙire shi don fitina kuma don a karya ƙarfin al'ummar musulmi. Amma saɓanin ba gaske ba ne, sawwara shi kawai ake, amma ba gaske ba ne. Mu 'yan ɗariƙa da maƙotanmu 'yan Izala, misali, a yi haƙuri na kama suna, ƙila daga yanzu zan yi ƙoƙarin kaucewa, ko kuma 'yan Izala da 'yan Shi'a, ko kuma wani rabo da ake yi wanda shi ma rabon bid'a ne, kaji an ce a 'yan bid'a ko Ahlus Sunna ko kuma Sunni da Shi'a. Ala ayi halin, ko a ya ka ɗauki sunayen da yadda kake sauwara saɓanin da ke tsakaninsu, za ka iske kamar yadda na faɗa, saɓani ne da ƙirƙirar shi aka yi don a cimma wata mummunar manufa akan al'ummar musulmi, amma ba da gaske ba ne. Misali, ya faru shekarar ƙarshen shekarar 2015, abu ne da yake da sosa ne, har yanzu asar ɗin shi yana nan yana bibiyan mu al'ummar musulmi, da ya kamata mu wuce wannan ƙauyancin. Lokacin da aka samu faɗa tsakanin jami'an tsaron sojoji da wasu mabiyan addini a Zaria, aka karkashe su kisan da ya wuce ka'ida. Ƙila zan iya cewa ya wuce gwargwadon zunubin da suka yi wa gwamnati. Da za a yi hukunta su gwargwadon zunubin su, ƙila da ba a yi musu haka ba. Amma ba wannan ne abun mamaki ba, sai yadda wasu ba'arin musulmi suka riƙa celebration da fatan Allah ya ƙara akan abin da ya samu ‘yan uwansu musulmi kaɗai, wai don sun bambanta a fahimta. Wala Allah su ma waɗannan masu murnan, da su aka danne, da su aka cutar, waɗancan su ma murna za su yi. To idan ya zama na mu al'ummar musulmi a kullum in wani na waje ya zo ya cuci sashenmu, in ba mu ba ne, Za mu yi murna, ƙila ma har mu masa godiya da jinjina, ya kashe maƙiyanmu. To mun ba da kanmu ga halaka ga baki ɗayanmu. Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Ibrahim ya faɗi wata kissa ko hikaya a cikin tafsirin shi Fi Riyadut Tafsir, ƙarƙashin ayar Alƙur'ani take cewa wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru. Allah ya ce kar ku yarda ku zama masu jayayya da juna, dan in kun yi haka za ku samu karaya, za ku samu fashal. Ƙarshe kuma ƙarfin da kuke da shi, da haibar da kwarjinin da kuke da shi, da faɗa ajin da kuke da shi a duniya zai zama babu. Sai Shehu radiyallahu anhu ya ce yadda abin yake, idan al'umma suka haɗu, to maki daga waje ba zai iya yin nasara a kansu ba, amma da sun rabu, in dai suka bari ya shigo tsakaninsu ya rarraba su, suka yarda da bambancin, to ya gama da su. Ya ce ana ba da hikaya, wasu shanu manya guda uku a daji suna kiyo. Akwai sa mai farin kala fari, akwai bakin sa, akwai kuma sa irin wanda aka fi sani, irin ko da ke in na cewa da aka fi sani a can wajen mu nan wajen na ga fararen shanu ake, irin sa mai kamar jajaja ake cako. To almuhim dai shanun guda uku ne, amma kalolinsu daban-daban, amma haɗe suke komai. Wani baya zuwa wurin kiwo ko wurin shan ruwa sai tare da uwan shi. A gefen su akwai wani zaki yana so ya kawo musu farmaki, amma kuma haɗuwansu yana ji cewa in ya shigo suka haɗu su uku ba zai iya nasara a kansu ba. Don haka sai ya yi dabara, sai ya zo ya samu a jan sannan da baƙi, sai ya ce zai musu nasiha a sirri. Kun ga wannan farin san da kuke tare da shi maƙiyinku ne, kuma ma kun ga ai ba ma kalan ku ɗaya ba, ku kuma fi kama da juna. Shi wannan bare ne, nema yake yadda zai cutar da ku. Sai ya yi ta ƙoƙarin nuna musu akwai bambanci tsakaninsu da ɗan uwansu. Da suka fara yarda sai ce wannan mugun ɗan uwan naku da za ku ban dama a kan shi, to da na muku maganin shi. Suka ce to ai duk wanda zai taimake mu ya halaka mana mugu mai nufin mu da cuta, ai muna mara ba. Sai suka ba da dama, sai ya cinye wannan farin sa. Lokaci na gaba sai ya zo sai ya sake kiran ɗayan san, sai ce miyagun fa biyu ne da na ma bayani nan na su dan na gan ku tare da ɗan uwanka ne, amma shi ma mugu ne, da za ka ban dama in maka maganin shi kamar yadda nan muka maganin wancan na farko. Sai ce a shi kan ma da muke tare ashe mugu ne. Ce mugu ne. Sai ce ab ka gama da shi, na baka izini. Da ya cinye shi, da ya zo cinye na uku bai shawara da kowa ba. Sai Shehu Ibrahim ya ce to wannan hikayar darasin da ke cikin mu al'ummar musulmi, matuƙar za mu yarda cewa a rarraba muke, maƙiyi daga waje wanda ba musulmi ba yayi niyyar cutar da mu, sai mu koma gefe, dan in sun zo ba za su yaƙi musulmi duka ba ne, sai su ware wasu. Yanzu misali abin da ya faru a Zaria, ina tabbatar ma ko da America ko Rasha ce za ta zo ta yaƙi irin waɗannan mutanen masu wannan fahimtar, waɗancan da suke murna za su sake murna, an musu maganin waɗanda suke matsalarsu a ƙasa, matsalarsu addini. Amma wallahi in ka kalli abin, addinin ne ake ruguzawa ga baki ɗaya, ƙarfin musulunci ne aka karya. Idan muka kalli siyasar duniya dukanta, za mu kalli duniya ta raba musulmi gida biyu, 'yan waje kenan. Mu a gida ne muke ganin gidajen sun fi biyu, Tijjaniya, Shi'a, Izala, Salafiya, wane ne, duk ga sunan ko. Amma daga waje suna kallon mutum manzur guda biyu ne kawai, Sunni da Shi'a. Suke ganin ƙasashe manyan dauloli masu ƙarfi Guda biyu, ɗaya na ƙarfafa Sunni, ɗaya na ƙarfafa Shi'a, shine Iran da Saudiya. Kafiran duniya sai su ma suka rabu guda biyu, sai ake ganin manyan ƙasashen duniya da suke da ƙarfin tsaro da ƙarfin soja da ƙarfin faɗa aji, Amerika da Rasha. Idan ka kalla, suna mana wani wasa da hankali, suna cutar da addininmu ba tare da mun gane ba. Amerika suke kawance da ƙasar Saudiya, suna raba aya. Rasha suke yi da Iran da mutanen Shi'a. Idan aka zo ana tashin hankali a Yaman ko a Siriya ko a wata ƙasa tsakanin Sunni da Shi'a, Amerika sai ta zo sai ta ɗauki gudunmuwar makamai da sojoji ta ƙarfafi 'yan Sunni da shi, wai kamar ita tana son su, za ta taimaka musu su kashe maƙiyansu Shi'a. Amma duk abin da za ta ba da gudunmuwan nan ga Sunni, za su kashe 'yan uwansu 'yan Shi'a ne. Rasha ita kuma sai ta ce, a dan me za a wa waɗannan tarayya dan ba su da ƙarfi? Sai ta ɗauko makamanta da gudunmuwarta sai ta ba Shi'a. Ba haka ake wannan siyasa a duniya yanzu? Amma in ka lura da kyau, da za ka koma gefe, Allah ya cire maka giyar mayan ƙungiyanci, kawai za ka fahimci ƙasashen arna ne suke ba da makamai ana kashe musulmi kaɗai. Ba wani kallon da za ka wa abin wanda ba wannan ba. Arna na amfani da musulmi suna kashe kansu. Yanzu dan Allah, da a ce ba mu yarda da wannan rarrabuwar ta yaudara ba, ta zolaya, da ba mu samu kanmu a wannan yanayin ba. Kuma wallahi idan ba mu yi da gaske ba, abin nan zai yi ta ci gaba ne. In ya ƙetare wannan ƙasar ya wuce wancan, duk ƙasar da aka je sai an hambare shugabannin, an jefa ƙasar cikin kunci, kuma ƙasashen musulmi ake cewa wannan musiba. To dan haka al'ummar musulmi, mu dawo mu kalla, da gaske muna da saɓani? Da gaske muna da bambanci? Yes, muna da saɓani, amma muna da bambancin da ya kamata mu yi sabanin da har ya kai muna kafurta juna ko mu yaƙi juna? A sabanin bai kai haka ba. Ga dalilai na. Dalili na farko, da mu sufaye da Shi'a da Wahabiya da dukkaninsu, kowannenmu ya yarda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ka ɗauki wannan kalimatu shahada ɗin, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ka tsaya ka kalle ta da kyau, ka tambaya, muna da saɓani a nan? La ilaha illallah, Allahu ɗin nan na la ilaha illallah wanda na faɗa da cewa shi nake bautawa, shi ɗan Izala yake nufi, shi ɗan Shi'a yake nufi. Muhammadun Rasulullahi, Muhammadu ɗin nan da nake faɗa a matsayin manzona wanda nake bi, su ma shi suke bi, ko wani Muhammadu daban suke bi? To ina sabanin anan? A la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah an samu saɓani? Duk ka tsaya da maganan ai Allah ma in an so a ƙara raba kan musu, a ce Allah ma da bambanci, nasu yana sama, su kuma sai ai ku na kunce yana ko ina. Duka aje wannan. Wane ne ya tilasta ka sai ka gane inda Allah ke kafin ka bauta masa? Kuma cewa Allah yana sama ko Allah yana ko ina gardama ce da inda za ka tsaya ka koma gefe ka kalle ta, za ka iske da wuri za a gano bakin zaren, in dai ba so ake a ƙara rikitawa ba, in dai so ne ake a fahimta, to da wuri za a gane bakin zaren. Idan aka gama da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, a nan dai ba mu da saɓani. To a zo sallah. Dan Allah, a sallah muna da saɓani? Wallahi ba mu da ita. Dalili, salloli biyar muka yi imani da su, su ma haka suka yi imani da su. Ta farko sunanta asuba a wurinmu, su ma a wurinsu, kuma raka'a bibi muke mu da su. Azhar iri ɗaya muke yi, la'asar iri ɗaya muke, magriba iri ɗaya muke, isha'i iri ɗaya muke. Har jerantawar yadda muke jerantawa haka suke jerantawa, ba mu saba ba.
Ma'ana, yadda muke farawa da asuba, su ma da asuba suke fara, ba da magariba ko da la'asar ba. Idan muka zo azumi, dukkanmu a Ramadana muke yi. Kuma ko da yake zaka ji shi ma ana ta ai an saba, shi ma sabawar da ake wasu su ɗauka yau, wasu su bari sai gobe, idan ka tsaya ka kalla ba saɓani ba ne. Dan wanda duk kaga ya fara yau, kawai imanin shi ne ya bashi yau ne Ramadana ya fara. Wanda ya ce sai gobe, shi ma imanin shi ne ya fashi cewa sai gobe ne Ramadana zai fara. Ashe dukkan mu mun yarda a Ramadana ne muke yi. Har sabanin da ake gani muna da shi wajen farawa da ajewa, in ka kalli sabanin shi ke nuna maka cewa haɗe muke. Don misali, da a wurinka yau ne Ramadana ɗaya, a wurina gobe ne Ramadana ɗaya, sai muka tashi da azumi tare, to ni da kai mun bambanta azumi. Kai ka yarda za ka fara azumi tun Sha'aban. Da baka yadda ka fara ba, ka bari sai gobe, shi ke tabbatar maka da cewa azumin ka na Ramadana kake sanyi, ba ko ɗaya da za ka yi a Sha'aban. Ashe wannan ya nuna ba mu da saɓani a azumi. Idan mun tashi aikin haji, muna da saɓani? Muna da bambancin wurin zuwa ko yadda muke yi ko kwanuka? Ba mu da bambanci. Alƙiblar mu iri ɗaya, littafin mu shine Alƙur'ani. To dan Allah ina saɓani? Amma da gangan aka zo aka kirkire shi, aka fara raba masallatai, ana raba makarantu, ana raba mu'amaloli. Kuma abin takaici, abin jin haushin, wanda da ka tsaya ka kalla sai ka san fitina aka nufa. Wanda ya zo ya raba masallaci daga nan, ya ce wannan masallacin na Juma'a na Karmu shi bai yadda da shi ba, bai yadda da abin da ake yi ba a cikin masallacin, don haka shi ma zai je ya yi nashi na abin da ya yadda shi zai yi a wancan masallacin. Wallahi da ka bi shi za ka iske abin da ya bari a nan shi zai je yi a can. Dan in ya bar nan ana salawatul khams, salloli biyar, in ya je ba shida zai riƙa yi ko huɗu ba, shi ma biyar zai riƙa yi shi. Kuma sai ya yi alwala, yadda sai mun yi alwala za mu yi sallah, shi ma sai ya yi. Kuma alwallan nan da ruwa zai yi ba da soɓo ba. Kuma idan ya tashi sallah, Alƙur'ani zai karanta ba jarida ba. To namun da ya bari mai muke yi wanda ba wannan ba? Ashe babu fitina a cikin haka? To za mu tsaya a irin wannan saɓanin lafzi, ƙirƙirarren saɓani, har wai wani ya zo ce maka a cikinsu akwai wanda ba musulmi ba ka yadda? A cikinsu akwai wanda ya kamata jinin shi ya halatta a kashe ka yadda? To amma yanzu da muka zo ɗin muka rarrabu, mu ɗauka a Najeriya, al'ummar musulmi mu muke da rinjaye, mu muke da yawa, amma wa ya fi moran Najeriya tsakaninmu da Kiristoci? Abin da ya ja, suna da saɓani tabbas, amma bai kai ba su girmama saɓanin a tsakaninsu ba har ya kai yadda mu muke yaƙar junanmu, muke kafirta junanmu. Suna da bambancin coci-coci, wannan cocin shi sunanta kaza, wancan cocin shi sunanta kaza, amma dai abin da suka fahimta, idan ranar Lahadi ta yi, mu taho tare, da ka zo ƙofar cocin ka shiga, in na ni kuma in yi gaba in iskotawa, amma komai za mu yi tare. Al'ummar musulmi ba haka ba ne. To wannan abin ya rasar mana da ƙarfin da muke ci, tare da mu muke da rinjaye. Idan aka ce a duniya za mu kalla, al'ummar musulmi mun rasa ƙarfinmu a duniya. Babban abin da zai tabbatar mana da mun rasa ƙarfinmu a duniya, muna da shari'a tamu wadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, ko ba mu da ita? Dan Allah, a ƙasashen musulmi a faɗi ƙasa 10 da take iya aiwatar da wannan shari'ar da manzan Allah ya zo da ita, babu katsalandan ɗin wanda ba musulmi a ciki ba. Babu. Ma'anan shi, suna so su bar mu saboda saɓaninmu, ba mu da ƙarfi yanzu. Sun bar mu, mu da musuluncin mu suna kawai suka bari, amma shari'ar babu. Bari mu gwada wani abu. Alƙur'ani ya tabbatar mana da Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Barawo da barauniya, duk wanda ya sata aka tabbatar, a yanke hannun shi. Wannan shine sakamakon abin da suka yi na sata, kuma wannan azaba ce da Allah ya sa a yi musu don ta zama izina ga wani karye, sai a yanke hannun dama. Haka ne? Yau Allah ya kiyaye, a masallacin nan za a zo a karanta wannan ayar a fassara, malam yana ta dogon jawabi, yana ƙarfafar wannan ayar da ruwayoyin hadisai. Wannan ita ce shari'ar mu ta musulunci, wanda kuma daman Qur'ani ya tabbatar mana, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna ko humuz zalimuna ko humul fasiquna, duk akwai. Amma yana cikin wannan jawabin sai a kama wani ya saci wayar wani, ko ya sa hannu a jihu ya sace kuɗin wani a gaban kowa. Ya tabbata barawo ko bai tabbata ba? Ka san me za a ce in an tada hayani? Ce ku miƙa 'yan sanda. Insha Allahu gobe in aka dawo tafsiri da la'asar, sai ya miƙa wa liman hannun dama su gaisa: kaga hannun nawa dai ba a yanke ba, jiya ka ja aya ka ce a yanke shi. Kuma wallahi har jibi har gata zai ci gaba da bashi hannun dama. Wai yana ce shekaran jiya ka ja aya ka ce a yanke shi bayan na yi sata, kuma gashi an ƙi a yanke mu. Ka san me ya ja? Da Allah wani alƙali a ƙasar nan ya gwada ya gani, ya yanke hannun. Ya ce ni musulmi ne, ni alƙali, wanda ya satar musulmi ne, wanda aka yi wa satar musulmi ne, don haka za mu yi shari'ar musulunci, za mu yanke hannu. Da Allah ya gwada in ya isa. Me yasa muka dawo haka? Ba mu da ƙarfi. Me ya hana ƙarfinmu? Wallahi rarrabuwa ce. Da mun haɗu mun ce mu musulmi ne a haɗe, za mu yi lamurranmu na musulunci a haɗe, wallahi ba wata daula a duniya da take da ƙarfi. Wai yanzu misali, ka ƙaddara su Amerika ɗin da ake gani su suke da wani ƙarfi mai yawa, in ka lura su ma haɗuwa ce ta ba su wannan ƙarfin. An ce akwai Majalisar Ɗinkin Duniya, a cikinta akwai wasu ƙasashe sunansu ko ‘yan kujerar naƙi ake ce musu, ban san sunansu turanci, su biyar ne ko? Eh? A ba ji sani ba, wannan masu tattalin arziki ne. Akwai wata ƙuri'a wadda in an je Majalisar Ɗinkin Duniya, in duk ƙasashen duniya sun jefa ƙuri'a sun yadda a yi kaza, wannan biyar ɗin su ne majalisar ƙoli. Sai sun yadda, in ɗaya ta ce bata yadda ba, sauran za su mara mata baya, shi kenan, to a bari, to a bari. In ka lura, dubara ce fa. Ana so a faɗa mana ƙarfin duk da ake ga suna da shi haɗuwa ce. Wannan haɗuwar da addini yake kiran mu mu yi ta don mu samu wannan ƙarfin. Sai suka zo suka raba mutum da sun gane Allah ya tabbatar ƙarfin yana cikin haɗuwar. To bari su yi dubara. Mu da aka gayyata wajen haɗuwar don mu samu ƙarfi su raba mu, su kuma sai su ƙwace haɗuwar sai su yi ƙarfin. Abin da yake faruwa da mu kenan. Don haka ya kamata saɓanin duk da yake tsakaninmu, ai bai kai saɓanin da ke tsakanin Yahudu da Nasara ba. Dan saɓanin da ke tsakanin Yahudu da Nasara mummunan saɓani ne. Dan Nasara suna da itikadi cewa Yahudawa sun sai kashe musu annabi. Ka san ko wanda ya kashe ma annabi akwai abin da zai maka a duniya ka yafe masa? To amma yanzu saboda su yi ƙarfi sun haɗu sun yafe wa juna, Kirista da Yahudu a duniya tare suke komai. Yau shugaban ƙasa a Amerika ko shi ne Barack Obama, na faɗi Barack Obama don in ce maka Kirista ne, ba Bayahude ba ne. Kakannin shi ma, kai uban shi ma ko uban shi ma musulmi ne, haka ne? Amma da ya hau gwamnatin shi, duk hanyar da zai bi ya ƙara wa Isra'ila, ƙasar Yahudawa, ƙarfi sai da yi. Me nake son a fahimta? Kirista ne shi, amma idan shi yana kan ƙasar Yahudin Bani Isra'ila. Ba abin da bai yi na gudunmuwa don ya ƙarfafe ta ba, wanda kafin lokacin kwada da yana kamfen har yana ce idan ya zama shugaban Amerika zai taimaka wa Falastinu su sami 'yancin kansu, amma bai yi ba. Abin da nake so, sun ɗinki komai nasu tare suke yi, ƙarfinsu ya tabbata. Don haka mu ma al'ummar musulmi mu haƙura da sabanin da ke tsakaninmu, Wane ya ce Allah yana sama, a Allah yana ko ina, to shikenan, ni dai ko ina dai Allah yake dai ina bauta masa, kai ma ko ina yake kana bauta masa, shikenan. Abinda za mu iya a warwarewa cikin nutsuwa mu warware, kar mu yi gardama, mu haɗa kawunanmu, mu ƙarfafi kanmu. Wannan a cikin lamarin addini kenan. Misalan suna da yawa, na san Maulana idan ya tashi duk zai yi jawabi har ƙarshe. Ni dai ina ta a badan-badan tuna ne kawai. Idan muka dawo a zamantakewar ƙasa a gurguje, musamman diba da yanzu zaɓe muke fuskanta, 'yan siyasa suna amfani da wasu lafuzza ko wasu wani salon kamfen ɗin siyasa su yaudare mu da shi, su cutar da mu da shi. Da ƙarshe kuma wannan salon ya tafi, su in sun gama sun ci zaɓensu, makaminsu kenan, mu kuma ya dawo ya ci gaba da cutar da mu. Menene wannan abin? Shine su ce wai arewa da kudu, ko a ce musulmi da kirista, shi ma a zo a tarwatsa mana ƙasa da wannan. Sai wani mutum ya zo ya ce ku zaɓe ni, ni ne ɗan uwanku, ɗan yanki kaza, wane macucinku ne, in kuka zaɓe shi komai na ci gaba yankin shi zai kai. Ko a ce siyasar addini. 'Yan Najeriya, matuƙar muna so ƙasarmu ta ci gaba, sai mun yarda Najeriya ƙasarmu ce duka. Ɗan Enugu in ya je Katsina ya ji har yanzu yana Enugu, saboda Katsina Najeriya ce, Enugu Najeriya ce. Ɗan Katsina in ya je Fatakwal ya ji har yanzu yana Katsina, saboda Katsina Najeriya ce, Fatakwal Najeriya ce. Kowa ya samu yanci. Ɗan siyasar duk da zai zo ya ce maka wai ɓangaranci, dan Allah gashi ai yanzu misali mu 'yan arewa, shugaban ƙasar da ke mulki namu ne, amma ba zan ce in aka kalli arewa ko kudu wa ta fi moriya da wannan gwamnatin. Ban yi zato mu 'yan arewa za mu ce mun fi moriya ba, amma lokacin da za a yi zaɓen ai gani muke yi idan ba shi aka yi ba mu 'yan arewa mun halaka. To yanzu me muka zama? Kar ku ɗauka ko ina sukan wata gwamnati, a'a, kawai abin da nake so mu fahimta, arewa ko kudu duk ƙarya ce. Matuƙar za mu ci gaba da cewa muna da bambanci arewa kudu, arewa kudu, musulmi kirista, musulmi kirista, za mu yi ta kashe kanmu ne a banza, za mu yi ta cutar kanmu ne. Su 'yan siyasar wannan baya da kowane tasiri, kafin su ci ne suke maganar wani arewa ko kudu. Daga ranar da suka ci, sanatan Kano da sanatan Kalaba kujerarsu ɗaya, tare suke shirya dama-damar da za su yi su cika ajihunansu da kuɗi. Kai talakan Kalaba da talakan Kano ka mutu da yunwa, ba ruwansu. Kar wani ya ƙara zowa ya ce mana wai siyasar da za mu yi, ina yawan faɗin siyasa saboda babban abin da ya raba mu kudu arewa siyasa ce. In ba dan da haka ba, ƙila da mun zauna lafiya. Amma yanzu ɗan arewa yana kudu, ɗan Najeriya daga arewa in ya je kudu ɗarɗar yake, dan kai tsaye abu kaɗan zai faru su kashe shi, daman suna jin haushin shi wai ɗan arewa ne, maimakon su ce ɗan uwanmu ne ɗan Najeriya. Ɗan kudu in ya zo arewa shi ma wani abu kaɗan da ya tashi sai a ce hayya a kashe su. Muna zaton da haka ƙasarmu za ta ci gaba? To don haka yana daga babban saƙon da ƙafila take isar mana shine a lamarin addini mu ɗinke, a lamarin zamantakewar ƙasa, tun da Allah ya haɗa mutane, to mu ci gaba da haɗuwa, mu girmama juna, mu mutunta juna, kowanne a bashi haƙƙin shi na ɗan ƙasa. Ina nufin ba wai sai gwamnati ba, ni kaina in wani ya zo daga kudu in ji ɗan Najeriya ne, in ya ce zai sai fili a unguwa ta in hana shi. In wani ya je kudu daga arewa ɗan Najeriya ne, in zai sai fili kar a hana shi, a ba shi haƙƙin shi, duk abin da ake nema. Idan mun yi haka, Za mu haɗu mu gina ƙasarmu, za mu haɗu mu ciyar da addininmu gaba, amma matuƙar muka ci gaba da rarraba, to maƙiyanmu daga waje za su yi ta samun nasara a kanmu, za mu yi ta ci baya. Misdaqan li qawlihi tabaraka wa ta'ala: wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru. Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara haɗa al'ummar mu, ya ƙara haɗa kawunan musulmi, ya ƙarfafe mu da jin daɗin zama tare. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya.
Amin.
Zaɓuɓɓuka da suke ta gabatowa, Allah ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai.
Amin.
Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amin.
Halin da ake ciki na rashin tsaro, Allah ya yaye mana, Allah ya amintar da mu. Halin da muke ciki na talauci da yunwa, Allah ya yaye mana, ya wadata mu, ya ƙosar da mu. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka.
Alhamdulillah. Mun saurari lacca ƙayyima daga Al'imam Munir Adam Koza. Waɗannan abubuwan da ya karanta a matsayin program ɗinmu na yau, wallahi in warware su za a yi, za mu shekara muna program a kansu. Daɗin malami ya maka magana kenan, saboda ya gado utitu jawami'ul kalim, ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa an ba ni jawami'ul kalim, wato magana da za a yi a dunkule, amma idan sharhinta za a warware, za ka ga magana ce mai yawa. Alhamdulillah, cikin topic ɗin da ya tattauna, ba inda bai taɓa ba na abin da ya kamata ya taɓa cikin gaɓoɓin alaikum bil jama'a, duk da maudu'i ne mai faɗin gaske, amma daidai abin da muke da buƙatuwa zuwa gare shi har na zamantakewar duniya wanda ya rufe da shi, shine matsalan abin da ya shafi siyasa da yadda 'yan siyasa kan yi wasa da hankulan mutane wajen raba hankulan mutane don su su zama abin da suka zama. To duka wannan hakika abu ne da muke da buƙatuwa zuwa gare shi. Idan muka yi duba zuwa ga haɗin kai da haɗuwa wuri guda, Shek ya mana magana cikin abin da ya shafi har abin da ya shafi misalai na addini, wanda in muka kalli addinin musulunci a jumlace guri guda, za mu ga ba abin da addinin musulunci ya kira zuwa gare shi sai kaga akwai numfashin haɗuwar kai a cikin wannan abin. Duk ayyukan musulunci, misalin aka ce addini, za ka ce abu ne wanda ya ƙunshi abubuwa guda biyar, ko? Buniyar islamu ala khamsin, ko shahadatu Allah ilaha illallah, shahadati Allah ilaha illallah, wa iqamis sala, wa ita'iz zaka, wa sawmi Ramadan, wa hajjil bait liman istata'a ilayhi sabila. A cikin waɗannan abubuwan guda biyar, Shek ya ba da misali da kalmar shahada, wanda dukkan mu gaba ɗaya, duk wanda yake kiran kansa a matsayin musulmi, za ka samu wannan kalmar shahada ta maida shi musulmi, ko ka ce kalmatai shahada ta maida shi musulmi. Wanda ba musulmi ba, rashin imani da wannan kalmatai shahada ɗin ya maida shi ba musulmi ba. Idan ka duba ƙarƙashin wannan, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gaya mana: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, wala tafarraqu." Kada ku rarraba. Shek da ya gaya mana rarraba ita take kawo wato tafiyan kwarjini, ita take kawo tafiyan, me za a ce wa kwarjini, wato kima da daraja ta ba fa wanda baya sallah ba, wanda bai sallah a jam'i, wanda aka tambayi Abdullahi dan Abbas, ko tarjumanul Qur'an, Ibnu ammi Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, hibrul umma, aka tambaye shi aka ce mishi mutumin da baya sallah, ai mutumin da yana sallah, ba sallar da ke wuce shi, amma baya zuwa jam'i, sai ce dan wuta ne. Aka ce yana sallah fa, ba baya sallah ba, kowace yana yi, kawai shi ne bai gamsu da ya je dole sai ya je jam'i ba, ya ce dan wuta ne. Za a tuhume shi da ƙaryata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko rashin gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na hadisin salatul jama'ati tafdulu salatal fazzi bi 27 daraja ko bi 25 daraja. Kaga a nan da ya nuna mana yayi imani, ka yi imani da sallah, Kai musulmi ne, kana sallah, amma Allah ya ce ka haɗu da ‘yan uwanka ku yi sallah tare, warka'u ma'ar raki'ina. Dole sau 5 Allah Maɗaukakin sarki ya nuna ma cewa lazimi ne sau 5 a awa 24 ku haɗu da ‘yan uwanku. Kawai iya haɗuwan a yi sallah tare shine abin nema? A wallahi ba shi ba ne. Abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so ya nuna mana shine mu riƙa yawan haɗuwa da juna, muna yin abu tare. Taron nan kuma ya zama muna da wani jagora. Wannan ne yasa aka sanya mene? Ba a ce in an zo masallaci shikenan mutane su yi limanci tare, ko kamar suna training, su ruku'u tare, su dago tare, su sujada tare. Allah ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. An sanya kadai, an sanya limami dan ku yi koyi da shi. In yayi ruku'u ku yi, in yayi sujada ku yi, in ya dago ku dago, in ya sallama ku sallama, in ya ce Allahu akbar ku ce Allahu akbar, in ya ce sami Allahu liman hamida ku ce rabbana, ko ku ce Allahumma rabbana walakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamd. Duka nan a nuna mana mene? Dan a nuna mana haɗuwa wuri guda a yi abu tare. Kaga a sallah kenan. To duk da sallar nan Allah Maɗaukakin sarki ya tsara mana mu yi sau 5, sai har yanzu Ubangiji subhanahu wataala sai ya ce to shikenan, zai yi sau 5 nan da kuke sallah a matsayin ku na mutanen unguwa, zai yiwu masallatan ku daban-daban ne, kamar yadda wannan, kamar yadda aka sani, tsari ne na musulunci. Idan gari ya yi yawa, to masallaci guda ɗaya bai wadatar al'ummar musulmi. Manzo Allah sallallahu da kanshi yakan yi umarni a buɗe masallatai, kamar awali Madina, manzo Allah sallallahu ya yi umarni an buɗe masallatai. To waɗannan masallatan, tare da kasancewarsu masallatan salawatul khams, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce to har yanzu dai in sati yayi, waɗannan masallatan a samu wani lokaci guda ɗaya na wata sallah ɗaya, kowa su bar masallatansu su haɗu a wani masallaci guda ɗaya, shine aljami'u. Ka ji ma sunan shi ko? Jami'u. Ka san ko da jam'u da jami'u da jama'atu ko suna da kalan, wato ana ishtiƙaƙin su ga wuri guda misali. Saboda haka jami'u masallacin juma'a, sai aka ce to kwaɗa a jami'u duk ranar juma'a da azahar, ku na unguwa, ku na layi kaza da na lungu kaza da na sako kaza da na wuri kaza, ku zo ku haɗu ku yi sallah tare. Saboda mene? Saboda har yanzu ya zama kuna da wata mahaɗa da tafi mahaɗa 5 da kuke yi a rana faɗi, wanda aka haɗa, wato aƙalla ko ba ka haɗuwa da ɗan uwanka musulmi, tsakanin gidanka da gidan shi yayi nisa, to a sati ku haɗu sau ɗaya. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara, idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Har yanzu za a yi ta haɗuwar nan sau 5 a rana, sau ɗaya a sati, sau 5 a rana, sau ɗaya a sati, sau 5 a rana, sau ɗaya a sati. Sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ware kuma wasu ranaku guda biyu, sai ya ce to har yanzu kuma kuna wannan haɗuwar ba, to masha Allah, har yanzu a shekara sau 2 dukkan mutanen gari baki ɗaya, da na wancan masallacin juma'an, da masu halartar wancan masallacin juma'an, masu halartar wancan, duka mutanen gari ku riƙa fita ku haɗu a bayan gari, ba ma a cikin gari ba, dan gari ba zai ɗauke ku ba. Ku haɗu a bayan gari ku yi sallar idi tare, jagora guda ɗaya ya muku sallah, ya ba ku sallah, wato ku gode wa Allah da sallah raka'a 2 ba, ku ziyarci juna, ku gaisa da juna, ku yi zumunci. Dan a nuna mana me? Dan a nuna mana muhimmancin haɗuwa da muhimmancin abu tare. Kaga hatta sallar idi tun ba sallar farilla bace, Allah bai ce ka je kowa ya je ya nafila shi shi kadai ba ko? Sai Allah ya ce ku haɗu ku yi sallar jam'i, ku yi sallah tare a matsayin jam'i, a matsayin idi, ƙarƙashin limami guda ɗaya. Wannan me yake koya mana? Yana koya mana haɗuwa a riƙa yin abu tare. Ku haɗu tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Saboda haka duka ayyukan musulunci suna mana nuni a bisa haɗuwa a yi tare. Yanzu misali idan ka ɗau aikin hajji, aikin hajji da yawa ayyukan aikin hajji za ka samu sunna ce daga cikin sunnonin annabawan baya, musamman Annabi Ibrahim alaihi salam, ko a duka.
Annabawa sun yi aikin haji, amma da yawa wasu abubuwan sai kaga ana dangana zuwa ga Annabi Ibrahim ko ɗansa a Annabi Ismail. Wani abu ma za ka ga Annabi Ismail da kawai ana neman ruwa yana jariri ba a samu ba, mahaifiyansa tana kai kawo ko ba ta samu ruwa ba, ta hau Safa ta leƙa, ta dawo ta hau Marwa ta leƙa, kafan shi inda yake kwance a kan yashi yana haka kawai ruwa ya bulbulo, ya zama ruwa mai albarka da wanda ya fi kowane ruwa albarka a duniya, ruwan da shi kaɗai ne ruwan da ake guzurin shi a duniya. Ko kuma wannan wurin, wannan kai kawo da ta yi don nemo ruwan sai ya zama mana ibada har yanzu, shine as-sa'i bayna as-safa wal marwa, inna as-safa wal marwa min sha'airillah. Kuma Allah madaukakin sarki ya wajibta wa duk musulmi wanda ya sami iko, liman istata'a ilaihi sabila, wa azzin fil nas bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq. Wai ka zo ka ga wani wuri duk musulmi ku haɗu. Kuma dan ka gane cewa yana daga cikin sirrin Allah subhanahu wata'ala na haɗu tare, sai Allah madaukakin sarki bai sanya haji kamar umara ba. Kaga umara idan mun kai 10, to mun ga dama kowa ya tafi umara a watan da yake so, a ran da yake so, mu yi daban-daban. Amma aikin haji muna da wannan damar? Ba mu da wannan damar. Ita ma umara abin da yasa muke da wannan damar dan ba farilla ba ce, duk da wurin wasu malaman farilla ce sau ɗaya a rayuwa. Amma dai aikin haji kamar da aka sani shine abin da aka yi jima'i a matsayin wajibin sa ko. To aikin haji sai Allah ta'ala ya sanya cewa dole in dai aikin haji za ka yi, to sai ka zama ranar Arfa a filin Arfa, ka haɗa tsakanin rana da faɗuwar rana tare da ‘yan uwa al'ummar musulmi, inda filin da manzala sasa ya je tsaya ce huna wa qaftu arafatu kulluha illa wadi qurana. Dan a nuna mana ne ba wani wanda zai tsaya a garin su komai faɗin filin ya tsaya ya ce ni bari in yi Arfa ta daga nan, mu bari mu yi Arfa mu daga nan, ko su ce to shikenan mu in ba mu samu 9 ga wata ba, mu bari mu samu 9 ga watan gaba. Idan ku kun yi a Zulhijja, mu bari mu yi a Zulqa'ada. Wannan su ce bari mu yi a Rabiul Awwal, wannan su ce bari mu yi a Shawwal. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Dole ku haɗu ku yi tare rana ɗaya a wuri ɗaya ƙarƙashin limami guda ɗaya. Dan Allah madaukakin sarki ya nuna mana mene? Aiki ɗaya. Ko tare da har yanzu in muka duba addinin musulunci, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya mana mafiskanta guda ɗaya a duk duniya. Duk inda kake mafiskantar ka ɗaya ce, ita ce ƙibla. Ko ita ce ƙibla. Idan kana yamma da ita ka kallo gabas, idan kana gabas da ita ka kallo yamma, idan kana kudu ka kallo arewa, idan kana arewa ka kallo kudu. Dole ne ya zama mafiskanta ɗaya duk al'ummar musulmi suke fuskanta. Dan a nuna mana mene? Dan a nuna mana cewa mu zama abu guda. Da za a zo sallah wani ya ce shikenan, tunda mu yanzu mun gane sunna, misali mu mun gane sunna, mun gane kaza, mu mun tashi daga yan bid'a, bari mu karkata mu daina kallon kibla, mu koma ai shi ma Baitul Maqdis ba an taba kallon shi ba, saboda haka bari mu koma kallon Baitul. Sallar su ta yi? Ba ta yi ba. Dole a kallon kibla. Da Allah ya canja, daga ran da Allah ya canja ya ce mutum sai ya daina kallon kibla, a ranar duk musulmin duniya in ya kalli kibla ba sallah ya wallahi wasa yayi. Amma da aka yi wata 16, manzala sallallahu alaihi wasallama yana shauƙantuwa zuwa dawowa da kallon kiblan nan. Allah madaukakin sarki ya ce falan a menene falan walliyan a kan nara taqallubu wajhika fis sama falan walliyannaka qiblatan tardaha. Ran da Allah madaukakin sarki ya ce falan walliyannaka qiblatan tardaha, to duk wanda ya ƙara sallah akan ya sani da gangan bai kalli wannan kibla din, wannan ɗakin na gini wanda aka gina ɗakin nan guda ba, bai kalla ba, sunan ta sallah ba. In dai yana sani kuma ba shi da wani uzuri, to bai sallah ba. Dan mene? Dan a nuna mana haɗuwa wuri guda. Musulunci kaɗai yake da wannan, saboda shine addinin Allah a subhanahu wa ta'ala. Alqur'ani duk da sabanan da ake da su na abin da ya shafi ƙira'o'i da riwayoyi, ko unzila ala sab'ati ahrufin, misali da hadisi ibn Abdullah sallallahu alaihi ce alqur'anu unzila ala sab'ati ahrufin, an saukar da shi a bisa harufa Guda bakwai. Ma'anan harufa ɗin nan shine tsarin karatu daban-daban. To amma duk da haka sai da aka wayi gari, dan Allah madaukakin sarki ya nuna mana haɗuwa wuri guda ita ce manufarsa a cikinmu, sai ya zama Qur'ani ɗaya duk duniya take amfani da shi, shine al-Mushaful Uthmani ko al-Mushaful Uthmani. Duk wani saɓani da za a yi na ƙira'a ko na riwaya ko na tafsiri, ko ƙira'an nan mutawatira ce, gairi mutawatira ce, shaza ce, dole ya zama cikin Ƙur'ani al menene al-Mushaful Uthmani. Tare da ba akwai wasu ƙur'anan wanda ba al-Mushaful Uthmani ba, akwai Mushafu Fatima, amma in ya saba da Mushafu Usmani, ko sallah kai ba kai sallah ba. Ma'ana in ka karanta wani abu da yake cikin Mushafu Fatima ko Mushafu bin Mas'udin ko Mushafu bin Abbas ko Mushafu Ali ko Mushafu wane, wanda ake cikin waɗannan masahifin da ake faɗin Mushafu wane, wanda yanzu da yawan al'ummar musulmi ma sai an ci musu Mushafu wane ba su ma taɓa ji ba, ko kuma ba su ma taɓa gani ba, dan babu. Sai wannan Ƙur'anin da yake hannunmu, wanda tsara shi da yadda aka maida shi ya zama haka, izifi 60, kowane izifi yana da sumuni 8, kowane izifi yana da ruku'i huɗu, yana da nusfi biyu, a masa ɗugo, a masa ‘'ya'ya, a tsara shi yadda yake nan. Duka aikin waɗansu al'ummar musulmi wanda ba masu habban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, wanda har jerin surori ana da saɓani akan jerin surori, amrun tauqifiyun ne ko amrun tawfiqiyun ne. Ma'ana tsarin haka yake, Allah ne ya tsara jerin surori su zama haka, ko a'a ijtihadi ne ya dace kuma da haka ne manufar Allah subhanahu wa ta'ala. To duka dai wannan yana nuna mana cewa kowane abu ba za ka iya kai kaɗai ba. Ana ba da hikaya, an ce cikin magabata salihan bayi wani ya zo rasuwa, ko da ya zo kusa rasuwa ya tsufa, yana da 'ya'ya 10. Sai kira wa 'ya'yan shi, sai ya ce ku zo in muku wa'azi, zai amfane ku bayan bana. Da suka zo sai ya ce to abin da yake so shine a ɗebo tsinkaye, kamar tsinkaye na kara, me za a ce musu, kirare. Akwai ɗan bakawai bakawai a nan? Na'am.
Karare.
Na kake san tuna ba san tuna ba bani. Yan karare ne, wa ya san gamba? Gamba wanda ake alƙalami. To sai ya ce su nemo gamba guda 10, su 10 ne. Da suka nemo gamba guda 10 nan, sai ya ce to su ɗaure gamban nan guda 10 guri guda. Suka ɗaure gamban nan guda 10 guri guda, sai ya ba ƙaramin cikinsu ɗan autan, sai ya ce da Allah wannan gambar da take ɗaure karya min ita. Yaron yayyayyayi ko rutsa ta ma ya kasa yi. Ya ce a kai dan kai ƙarami ne shi yasa ba yayan ka gashi nan wani. Yayan ya karɓa shi ma haka dai haka dai haka je kan babban wanda da kaɗan uban ya girme shi wataƙila ko shi ma ya ansa, ya ce ba za mu iya karyawa ba ai. Sai ya ce yanzu waɗannan kiraren ba za mu iya karyawa ba? Suka ce wallahi ba za mu iya ba. Sai ya ce to shi kenan ku kwance. Sai suka kwance, da suka kwance guda nawa za su gani? 10. Sai ya ce to kowa cikin 10 ya anshi ɗaya. Da suka ansa sai ya ce to kowa ya karya. Kawai shi kenan pat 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 kowa ya karya. Sai ya ce to shi kenan yanzu ku tattara su ku je ku zubar, na muku wa'azi. Suka ce baba kamar ka mana wa'azi ka samu ka karya gamba. Sai ya ce eh wa'azi nake muku, zai muku amfani bayan na rasu. Wata rana sai ya sake kiransu. Da ya sake kiransu sai ya tara su suna zaune, irin kamar ka ce misali kamar kyankyaso na nan masai ko ya in ta mutu idan kiyashi ya zo guda ɗaya zai iya janta? Ba zai iya ba. Sai da ya bari wani ƙwaro haka dai ƙwaron ya mutu haka, sai kiyashi sun taru, sai ya ce ku zo ku gani. Sai kiyasan sun taru, kagan su ɗan mutsa mutsa, amma suna jan wannan ƙwaron babba wanda ya fi dubu. Wato ina misali da kyankyaso, ya kamata ku wani abu da ba ƙazami ba, kamar da ya kamata ya faɗa. To fara ta zaka Allah khairan, da yake ita ana ci ko, amma kuna da basa, amma hadisi an ce. To misali fara ta mutu, ya za ka kwatanta ya girman fara da girman kiyashi? Kiyashi ya ma isa Ya ma isa ya kusanci fara? Bai isa ba ko? Ko da ta mutu kuwa. Amma in suka haɗu da yawa ba, sai suka ta inda suke so. To sai da ya bari kamar fara ta rasu, wani ƙwaro haka, kiyashi sun taru suna ga, sai ya kira sai ya ce ga wa'azi na biyu da nake muku zai amfani ku bayan na rasu. Shikenan suka ce baba yanzu sai ka gaya mana abin da kake nufi da wannan wa'azi da kake faɗa. Sai ce to bari in gaya muku. Sai ce wannan karan da yake haɗe guri guda da na ce ku karya kuka kasa, manufan shi shine ku 10 nan in dai za ku haɗa kanku ba wanda ya isa ga bayan ku, kun wuce wulaƙanci a wajen kowa. In amma sharaɗi kanku yana haɗe kamar yadda sanda kan wannan gambobi yake haɗe ko kasa karya su, ba wanda zai iya karya kuma matuƙar kuna haɗe guri guda. Sai ce amma da zarar kun rarrabu, wannan ya ware, wannan ya ware, wannan yana faɗa da wannan, wannan yana gaba da wannan, wannan ya ji haushin wannan, wannan ya ce ni kaɗai daga ni sai ƴaƴana, shi ma yayana ya ce daga shi sai ƴaƴan shi, to daga lokacin kun shiga uku. Ya ce irin shiga ukun da wannan gambobin suka yi a hannunku na kakkarya su cikin lokaci, ba za ku yi wahalar kakkaryuwa a wajen maƙiyanku ba. Amma in kuna haɗa ku 10 nan, maƙiyi ya yi kaɗan ya ga bayan ku. Sai ce kuma wannan kiyashin da kuke gani suna jan wannan abin, abincinsu ne, amma ba za su iya cin shi a nan inda yake ba, sai sun ja sun kai shi zuwa rami. Amma kowane ɗayan su in shi kaɗai ne bai sai ya tashi ya kai shi rami ba. Amma da suka haɗu ba su ja sun kai rami ba. Da za su kai rami, ka ba su kwana ɗaya, biyu, uku, ka tona rami, za ka samu sun kusa cinye shi. Kenan al'umma in tana buƙatar kar ta kare, wannan al'umma ba sai al'ummar musulmi ba, har al'ummar unguwa, har Kalmu, har unguwar Kalmu nan, in kuna buƙatar ku wuce wulaƙanci, ku wuce dukkan wani abu na ci baya, to sai da haɗin kai da musulminku da kiristanku da kowa da ma wanda bai da addini, a haɗu a matsayin al'ummar Kalmu. Maulana Prof yana yawan ba da misali cewa da mutanen wata unguwa za su haɗu, tun daga mai unguwa, dagaci in akwai, ciyaman ko kansila in akwai, limami, mamu, bana son ci talakawan unguwa, da kowa da kowa dai a haɗu a ce mu 'yan unguwan nan a matsayin haɗin kanmu na 'yan unguwa community ba za mu yadda da ɗan shaye-shaye a unguwan nan ba. Za a samu ɗan shaye-shaye? Wallahi ba za a samu. In kaga an zo an fasa unguwa, 'yan shaye-shaye sun shigo, barayi na shigowa, 'yan zaman banza na shigowa, ana kowane irin barna a unguwar, babu haɗin kai, ba community mai kyau a unguwar. Amma da community ɗin wannan unguwar za su haɗu su ce kai, ba mu yarda da shaye-shaye ba. Idan ɗan wani ne aka yadda ɗan wani ne cikin community ɗin unguwar, ɗan unguwar yake fita ya je ya koyo harkar shaye-shaye, sai ku haɗu a matsayin ku na al'umma ku magance wannan abin, ku taimaki wannan, ku ɗauka ɗanku ne gaba ɗaya, ku taimake shi. Idan ɗan wani ne ya kasa zuwa makaranta, misali ɗan Zaidu ya kasa zuwa makaranta amma Amru yana da iko, to sai a haɗu da Zaidu da Amru a taimaki ɗan Zaidu ya je makaranta. An fahimta abin da nake nufi? Shine idan akwai wani wanda yana da talaka ne, ya tara 'ya'ya da yawa, ba ya kasa, wasu ya kasa biya musu makaranta, to in za ku yi haɗin kai, ko da wannan unguwar generation ɗin ba su da ƙarfi duka, in za su haɗu za su iya yin abu lokaci ɗaya. Kowa ya san kalan tafiye-tafiyenmu da muka yi ƙarƙashin ƙafila, akan je ka ga abin da mutum ɗaya in aka ce yayi zai zama masa babban abu, amma cikin minti 10 sai kaga profesa ya sa mutane sun yi abin da al'umma a ka duba yadda mutanen ƙauye suke gini mana. Za a ce ana gayya gidan wane gobe, kankace mai wannan an gina ɗaki. Haka ne? Za a bar ɗakin nan ya bushe, a ce za a zo a yi jinka, jinka ke cewa? Na? Jinka. Za a zo a haɗu a yi jinkan nan ko? Bahaushe ma yana cewa wai hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Komai ƙarfinka ba za ka ɗau jinkan ɗakin ka ɗora ba, sai an haɗu. Kenan daga nan za ka gane ashe a haɗu shine abin da ya kamata. Saboda haka dai a al'ummar musulmi kuma Shek ya yi mana ishara zuwa ga rabe-raben kawunan al'ummar musulmi, wanda rabe-raben nan kamar yadda ya faɗa wallahi shine iya haƙiƙanin gaskiya. Wanda bai san haka ba shi abin tausayi ne. Ma'ana wanda bai san raba kan al'ummar musulmi, a gutsutsura su, a yanyana su, a kakkacaccala su, kowace ƙungiya, kowace sakarci ya zo ya ja nashi ya tafi, Duk wanda ya ce bai san cewa ana yin wannan a matsayin sana'a ba ne, to shi abin tausayi ne, bai ma san duniyarsa ba, bai san addinin shi ba, bai san duniyar shi ba. Al'ummar musulmi baya da shekara, kana iya cewa tun daga wafatin sayyidina Rasulullahi, na ga shugabanmu yana duba agogo, na san so yake ce mun lokaci yayi. Tun daga wafatin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama har al-khulafa'ul arba, in banda ƙarshe ƙarshen khilafan sayyidina da aka fara samun tafarru, kan suna haɗe komai da komai. Amma duk da wannan haɗuwan, za ka samu masallaci guda ake sallah, mu'amala tare ake. Ba a fara raba masallatai da makabartu da ya sunan mayanka? Kwata. Akwai garuruwan da har kwata ma ana, kamar irin su Jos, ko za ka samu har irin su kwata, sai a ce ga ta 'yan sunna, ga ta 'yan bidi'a, misali irin wannan. Sai daga bayan kamar daga karni na 7 abin da ya yi gaba, sannan aka fara samun irin waɗannan abubuwan. Sai wani ya ce shi bai yarda da al'ummar musulmi kala kaza ba, wanda wannan kadai siyasa, abin nan siyasar ya ni ma zan zama jagora, ya zan zama shugaba, ya zan samu duniya. Tare da hakikan wannan, babu abin tausayi a duniyar musulunci yau kamar irin wannan rarrabe-rarraben kawuna. Ga masallacin gari, sai wasu al'umma sai su ce a'a, mu ɗan kaza ne, saboda haka mu je gefe bi namu, ko kuma mu ƙwace masallacin daga shugabancin da yake hannu. Babu illa yau, babu abin tausayi a cikin al'ummar musulmi, kuma wanda ƙasan nan da makwabtanta kaɗai ake irin waɗannan abubuwan. Amma da kaje ƙasashen musulunci na gaske, za ka samu babu irin waɗannan abubuwan. Wanda kuma kamar yadda na faɗi, abubuwa ne wanda don wata biyan buƙata ake yin su. Wanda masallaci, ina yawan faɗi a wajen programs, nakan ce masallaci shi ne ya kamata ya zama symbol na haɗuwan kan al'umman musulmi, ba wani wuri daban ba. Amma yanzu juyi ya juya, masallaci ne babban symbol da ake amfani da shi na raba kan al'ummar musulmi. Yanzu duk masu raba kan al'ummar musulmi su ce ɗan kaza da ɗan kaza da ɗan kaza, kar ka ɗan kaza, kar ka aure ƴar kaza, kar ka kaza da sauransu. In banda a masallaci ba inda suke raba kai ɗin. Yanzu kwanan nan wani abu ya faru wanda ni ya zama mun darasi mai girman gaske. Allah Maɗaukakin sarki ya yi kiran mu zuwa ga haɗin kai ko bai kiran mu ba? Ya kiran mu kuma ya wajibta. Manzala sasan ya kiran mu zuwa ga haɗin kai kuma ya wajibta mana haɗin kai. Amma duk wannan kiran da Allah ya mana da manzan Allah ya mana, wasu suna nan sun ka caccala al'ummar musulmi zuwa wasu rabe-rabe. In kaga an haɗu, to wani ƙaton ɗan siyasa ne ya haɗa su. Yanzu da wani ɗan siyasa ya ga dama ya gayyaci ɗaurin aure gidan shi, to yanzu zaka ga da mai dogon wando, da mai gajeren wando, da mai gyara gemu, da wanda baya gyarawa, ko da mai cin asuwaki da wanda baya cin asuwaki, da mai maƙe murya da wanda baya maƙewa, ko a nan a gaban shi wai ya girma a gaban shi a yi saɓani. So da haka za a zo gaban shi tare, ko da kowa da kowa zai haɗa waɗannan malaman. Saboda mene? Saboda ɗan abin da zai ba su. Kenan ɗan siyasa da ɗan gwamnati yanzu haka misali, ba wai sai shugaban ƙasa ba, ko mata shugaban ƙasa in ta gayyaci abu, misali ta ce ta gayyaci, ko wani ta gayyata, misali da wata ta gayyaci, da kaga da maulidi ya keɓanci wasu, ko misali da su suka yadda su wasu ba su yadda su ba. Amma ko wani ta gayyata, tunda akwai duniya a ciki, wai an yadda a kamfafa wannan sabanin, a yayyafa masa ruwan sanyi, a je a ga maulidin, a dawo, sannan a ci gaba da saɓani. Haka ne ko ba haka ba ne? Da wani ɗan siyasa yanzu a ce ya ci primary election, za ka ga yadda ake cincirundo, ɗan ko'ina Allah Allah suke a ce shi nasu ne ko ya zama nasu. Kenan Allah ya kira mu zuwa ga haɗin kai mun ƙi, manzon Allah ya kira mu zuwa ga haɗin kai mun ƙi, amma mutanen duniya, 'yan siyasan duniya da masu duniya da sun kira, ba sai sun ce a zuwa haɗin kai ba, haɗin kan ne zai haɗa kanshi da kanshi. Ko ka gansu a mota ɗaya ana tafawa, da ɗan izala ɗan ɗariƙa ana tafawa, ana runguman juna. Ko a kasuwa, ba ka taɓa ganin ɗan kasuwa an zo siyan abu ya ce kai kai ahlus sunna ne ko ɗan bid'a, dan ni sai ahlus sunna ne ko sai da kayana. Ka taɓa gani?
Baka taba gani ba ko? Bai karɓar hayan shago sai wajen Ahlus sunna, bai ba da shago sai wajen Ahlus sunna. Baka taba gani a kasuwa. Ma'ana dai a kasuwa ana mu'amala da kowa, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da ma wanda yake ba shi ma da abun bautawa, ko ba a tambayar komai, tare ake abubuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? A makarantu tun daga secondary schools haka je jami'o'i, tare ake haɗuwa, ko ga ƙugunka ga ƙugun Jacob, ko ba ku taɓa cewa ɗan kaza ba, amma ana dawa masallaci sai ka ce masallacinmu, bayan ba ku da shi, ba wani masallaci naku ko namu ko nasu. Masallaci duka wa annal masajida ne lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Saboda haka don Allah mu yi amfani da masallatanmu su zama wajen kira zuwa ga haɗin kan al'ummar musulmi. Ba a ce kar a saba ba, ba a ce kar ka zama ɗan ɗariƙa ba, ba a ce kar ka zama ɗan shi'a ba, ba a ce kar ka zama ɗan Kala Ƙato ba, a ce kar ka zama ɗan izala ba, a ce kar ka zama ɗan salafiya ba, a ce kar ka zama ɗan ci da addini ba. Ka zama ɗan duk abin da za ka zama, amma a matsayinka na musulmi ka yadda duk musulmi musulmi ne. Duk inda sallah ta same ka za ka yi a matsayin masallacin musulmi. Duk wanda ya rasu a matsayin musulmi za ka halarci jana'izansa, kuma kana wa kowane musulmi kyakkyawan zato. Waɗannan abubuwan na rabe-raben kawuna tsara su aka yi musamman domin rushe addinin musulunci. Wannan sanannen abu ne kamar yadda muka faɗa. Wasu kuma suka zo suka maida shi sana'a, suka maida shi dalilin jawo hankulan al'umma don duniya, ba don wani abu ba. Allah ya janye mana sabanai, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu. Muna ƙara ba da uzurin a Maulana Prof Ibrahim Ahmad Maqari. Na san da ya zo nan masallacin ya ga yanayin masallacin, dole na san zai magana cikin abubuwa guda biyu. Abu na farko shine himman da aka yi wajen samar da masallacin. Kai kana gani ka san ga ma ginin kamar sabo ne, ko filasta ɗin da ke faɗa sabuwa ne ko? To kana gani ka san akwai wasu tsayayyun al'umma da suke wannan aikin, haka ne? A wannan yana nuna kishi da addini, ga kuma aikin ya nuna da ragowa. Domin an ce wai in baki da gashin wance karki kitsan wanci, ki irin naki. Ba za mu ci al'umma su haɗa wani abu don ci gaba da aikin masallaci ba, amma za mu isar masa da yadda muka ga masallacin. Shi kuma shi ya san ta hanyar da zai bi, ta yadda za a me ya kamata a tallafa wa mutanen wannan wuri da shi. Amma dai nasiha ta da mutanen wannan wurin na ƙarshe shine masallacin nan a hannun ko suwa yake, to su ɗauka kowane musulmi musulmi ne, kuma za a yi mu'amala ta addini da shi a abin da ya haɗa. Yanzu nan shek yake gaya mun cewa ya kamata a ɗan zakarar da mutane, waɗansu ana sallah da su a masallacin nan, amma da an ce salatu fati suna kyamanta. To da ta musu mene? Da ta musu mene? Menene abin kyama cikin salatul fati tun daga farko zuwa ƙarshe? Komai girman maƙiyin salatul fati, idan ka riƙe shi ka ce sai ya gaya maka abin kyama a salatul fati, wallahi bai da shi. Babu, babu abin kyama cikin salatul fati. Zai ta gaya maka waɗansu abubuwan da ƙarshe su zama abin dariya. Ai ca ake yi tafi ƙur'ani, wa yake tafi ƙur'ani? Akwai abin da yake fin ƙur'ani dama? Da salatul fati tafi ƙur'ani ma haddace ƙur'ani ba sai mu ta karanta salatul fati ba kawai shi kenan mu ce ai muna da abin da ya fi alƙur'ani. Bal ma inda ake karanta salatul fati nan ake ganin haddan alƙur'ani. Fa jin alam hifz kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim, ko hubbi wa shaqi fika la yashfihi siwa hulali siwa hululi wa ittihali fihi. Saboda kada Allah kar a rudar da ku a ce muku salati kaza ba salatin annabi ba ne. A'a, kowane salati salatin annabi ne. Sabanan kuma malamai na salati kaza da ya falla ko salati kaza, wannan kayan malamai ne, ba kayan jahili iri na ba da sauran jahilai ɗan uwana, ba kayan mu ba ne. Da an ce salatul fati kafa kaza, to shikenan yi wanda ka iya, ko Ibrahimiyya ko ismailiyya ko Zaidiyya ko salati ka iya yi, in dai salati ce salati ce. Zan cike mana da wata hikaya da aka da ya faru a Gusau. Zamfara shine Gusau ko? Wai an je wa'azin ƙasa, an san wa'azin ƙasa ba? Za a je wa'azin ƙasa, shikenan sai aka ce to ya kamata yan bid'an nan da kullum muke cewa Jawahirul Ma'ani A cikinta akwai ɓannoni, akwai kafirci, akwai kaza, ya kamata mu je musu Jawahirul Ma'anin nan su gani. Aka tsara akan za a je wa'azin ƙasa, amma za a tafi da Jawahirul Ma'ani dan a ɗaga ta a ce ga Jawahirul Ma'ani. Kasan kullum ana kullum in sun ce kaza a Jawahirul Ma'ani, an ce kaza, da an zo an buɗe Jawahirul Ma'ani an ce musu ina wurin, sai su kasa ganowa. Shikenan sai suka je kasuwa, da aka je aka sauka ranar wa'azin ƙasa, sai aka ce to kai Ustaz wani da Ustaz wani, ku je kasuwa a siyo mana Jawahirul Ma'ani na saboda kan lokaci yayi. Shi kenan suka je wajen sai da gaba, kai malam da littafi akwai Jawahirul Ma'ani? Ya ce a sai dai wajen dan uwana wani gashi na sai da. Kai akwai Jawahirul Ma'ani? Ya ce ƙwarai. Ya hau kanta ya ɗauko Jawahirul Ma'ani, ya kakkaɓe, ya kakkaɓe, ya bubbuɗe, ya miƙa musu. Nawa aka ce kaza. Shi kenan Ustaz ya karɓi Jawahirul Ma'ani, ya saffaha, ya buɗe, ya buɗe, ya buɗe, sai ya ce kai ba wata ba wannan ba. Sai ce to bari dai in duba. Da ya duba, ya duba, sai ya samu abin da wata ɗaba'ar, ma'ana wadda ba irin wannan ɗaba'a ba, sai ya miƙo. Ustaz ya buɗe, ya buɗe, sai ya ce kai malam baka da mai wasali? Sai ya ce ai sai mai sai da tafi ya ce malam Jawahirul Ma'ani ai duk ba ta da wasali dama, duka haka take. Sai Ustaz ya karɓi wani kai ba ta da wasali? Sai ya ce ni ma ban sani ba. Kenan dama ana zuwa a ƙaryar Jawahirul Ma'ani, ashe ba a ma san me ke cikin Jawahirul Ma'ani ba. Littafi ne da ko wasali bai da shi, dan ba littafin jahilai ko masu tatatan karatu, littafin malamai ne. Shi kenan kawai ƙarshe ba sai Jawahirul Ma'ani ba, saboda ko an siya ba za a iya karantawa ba, ba wasali a shakka. To kai ba wasali a gari ma na sani ko? Saboda haka duk masu ce maka yan ɗariƙa sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza, ba wurin. In kwada zai kawo ma wurin, to zai zama ba a ɗariƙa aka faɗa ba. Misali da zai kawo maka ya ce eh, ko da wani zai kawo maka ya ce ai a bakin wani na ji shehu wani ko malam wani, zaka samu wannan abu ba ɗariƙa ba in har wani ya faɗa. Allah ya datar da mu, Allah ya mana muwafaqa. Babu abin a cikin Salatul Fatihi. Idan ka ce zaka bi mai kin Salatul Fatihi, wata ran Qur'anin ka wani zai zo ya soka, zai ce maka da kurakurai, wani kuma zai zo ya ce ma Qur'anin ƙarya ne. Saboda haka ba wani abin damuwa a cikin abin da kai imani da shi. Tallahi law sahibal insanu Jibrila la budda lin nasi min qilin wa min qila qad qila fillahi anwa'an munawwi'atan tudra idza rutila alqur'anu tartila. Ko قد قيل إن له ابنا وصاحبة زورا عليه وتكذيبا وتعطيلا عظيم قالتهم في الله خالقهم فكيف فينا إذا ما قيل ما قيل. Ko da mala'ika Jibril azanka ya zama abokinka, sai mutane sun yi tseguminka, ma'ana sai sun ce ba akan daidai kake ba. Saboda abin da ka gamsu da shi shine daidai kawai ka yi, kuma kar ka damu sai kowa zama ɗan ɗariƙa. Kar a damu sai ka ɗariƙantar da mutane. Allah bai tsara kowa ya zama ɗan ɗariƙa ba, kamar da bai tsara kowa ya zama ɗan abin nan ya zama musulmi ba. Allah ya raba. Kai da Allah yake musulmi, ka gode wa Allah, ci gaba da musuluncin ka kawai. Kai da Allah yake ɗan ɗariƙa, shikenan, yi ikhlasi, kyautata ayyukan ɗariƙan. Wancan da Allah ya yi shi shikenan ya sunan shi Ahlus Sunna, kai ma kyautata naka ɓangaren, ikhlasi ake nema. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Shi yasa Maulana Professor ta faɗa wani abu kwanan nan cewa abin da kake kallo shine ɗariƙa, kake cewa mutane zama ɗan ɗariƙa, to akwai ɗan izala ɗan ɗariƙa, akwai ɗan ɗariƙa ɗan izala. Ban gane ko an gane ba. Duk ɗabi'ar da ka sani ita ce ta gari, wanda in ka kalla cikin mutane kake ce musu masu irin ka, to akwai wani ka yana da irin wannan ɗabi'ar tamaman bi tamam. Wancan ɗabi'ar da kake kallon ɗan ɓangare ka zaɓa tattu ne, akwai cikin naka mai irin wannan tamaman bi tamami. Allah ya datar da mu, Allah ya mana muwafaka, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Insha Allah na alƙawarta za mu isar da abin da muka gani a wannan masallaci zuwa ga jagoran mu Professor Ibrahim Ahmad Maqari, kuma duk da abin da ya kamata mu tattauna da ƴan uwa da muke magana su Malam Hussein, za a ci gaba da tattaunawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum. Lokaci ya ja sosai. Abinda Maulana ya magana na ƙarshe ɗin nan, maganar Salatul Fatihi. Zan ƙara wani abu na jan hankali ga wanda in an ce a yi Salatul Fatihi suke fita. Ina da shawara, kuma nasiha ce ɗan uwa, idan baka yarda da Salatul Fatihin ba, to lokacin da aka ce a yi Salatul Fatihi, kai tsaya kai Ibrahimiyya. Matsalar dai kar a same ka cikin ba salati ko ɗaya, shi ne asara. In aka ce a yi Salatul Fatihi, kai kuma sai ka ga ba za ka iya Fatiha da Salatul Fatihi, ai ka iya Fatiha ko, to ka yi Fatiha da tunan jina ko wani salati da ka yadda. Dan Allah kar ka bari ba ka yi alfatihin ba, ba ka yi Ibrahimiyya ba, in ka tafi to bai kai kaga an yi asara, an yi ta wani Ya zo ya iske malamai a masallaci suna karantar da Sahihul Bukhari, sai yake ce musu, har yanzu kuna nan da wannan tsarin? Mutane ilimi ya yi yawa har an fara zuwa duniyar wata, kuna nan har yanzu kuna fama da Bukhari? Sai malamin ya kalle shi ce, to ka san kai ne abin tausayi kuma, domin kai baka je duniyar wata ba kuma baka tsaya kai Buharin tare da mu ba. Eh, to kaga kai baka yi Salatul Fatih, baka yi Ibrahimiyyan ba, baka yi Alfatihin ba. Ɗaya kenan. Na biyu, duk sukar da ake wa Salatul Fatih, ni ina ganin hanya mai sauƙi da za a magance matsalar. Ana cewa ai ladar da ake faɗa ne akan Salatul Fatih ya yawa, salatin baya da illa, amma ana kuɗin lada da yawa akan shi. To dan uwa, tun da ka yarda baya da illa kai, in an zo ba da lada ka ce ta yawa a rage ma, kai baka buƙatar da yawa. Shikenan fa. Dan Allah abun ba da rigima ba ne. Duk abin da kaga ana ta saɓani akan shi, akwai hanyar da za a magance. An ce in ka karanta ɗaya za a baka lada kaza, wannan ba gaskiya ba ne. To ran da aka zo biyan lada ka ce a'a kai ta yawa, a baka gwargwadon ta, shikenan. Ko kuma ka karanta shi a matsayin ibada kawai, lada nawa za a biya ba ruwanka. Dan Allah, babban da nasiyar shine lokacin da aka ce Salatul Fati ba fita za ka yi ba, in ma baka yi ta tsaya kai wanda ka iya, amma kar ka yi asara biyu, baka yi Alfatihin ba, baka yi Ibrahimiyyan ba, ka kama hanya kuma ka je majalisa, wasu suna nan suna Annabi salati, kai kuma ka fita kana wani abin daban, wanda ko dai ya za a yi kasan dai bai kai abin da ka bari ana yi ba. Assalamu alaikum warahmatullah.
Yalla, shugaban wa yan ba, alhamdulillah. Ilimin ta da haka muna wa Allah godiya, kuma Allah shi haɗu baki, Allah kai su gida gida lafiya. Kuma a cikin shi Shehu Mustapha ya ce abubuwan da ya gani aikin Allah gashi nan ya gani zai buga wa makari da taimakon da ake a ɓangare jama'a sun yi taimaka. Kuma ɗan kasuwa ne, mahuta ne, yan miye duk sun taimako ne, mai 100,000, mai dubu haka ne. Ga aiki an yi filinta, an yi abin da ke saura fili guda ka Allah shi ya yi amma wuri an yi an yi gashi sai bankoki da haka Allah saka da alheri. To da haka muna maka godiya.
Babu.
A wannan masallaci da aka samar an gama ginin sa, abin da ya rage shine silin, fenti da yan ƙananan ƙananan wasu ayyuka ko. To ina ganin abin da ya kamata ku yi ko ku kaddara cewa daga yanzu za ku sa tsarin samar da makaranta. Makarantar nan ba sai kun samu fili kamar na masallacin nan ba, ko a saurayen gidan kuna iya farawa. Allah Maɗaukakin sarki zai yi. Ita makaranta ita take gina kanta da kanta. Da yawan makarantu za ka samu, misali mutum zai asasa makaranta, amma sai ka je ya ce daga zauren gidan shi ya fara, wani ma daga ɗakin iyalinsa ko falon iyalinsa ya fara. Har manyan jami'o'in duniya baki ɗaya da kake gani sun zama abin da suka zama, wanda duk sun fi shekara 1000 a duniya, irin su Jami'atu Qarawiyyin, Jami'atu Zaituna da ke Tunis, Jami'atu Qarawiyyin da ke Maghrib, Jami'atu Azhar da ke Masar. Asalin su kawai wasu malamai ne a cikin masallaci suke zama suna ba da karatu da sunan makaranta. Ga halkan karatun Qur'ani, ga halkan tafsiri, ga halkan kaza, kawai shikenan abin ya ci gaba har ya zo ya zama jami'o'in sun zama jami'o'in da suka zama. Sai haka ina ganin don Allah abin da za ku yi na hidiman addini shine daga yanzu ku fara mitin din ya za mu samar da makaranta. Ba sai kun samu fili za ku yi makaranta ba, za ku iya farawa da cikin masallacin nan ya zama ajujuwa, za ku iya farawa da gefen masallacin, za ku iya farawa da soraye ko aran kofan gidajen mutane. Allah ya datar da mu. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.